Kasance da
Dr. Imam Ahmad Adam Al-Kutubi
domin kallon karatun littafin tarihin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda zai dinga zuwa muku kowace ranar Litinin misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na dare. Maimaicin shi zai kasance ranar Talata da safe misalin ƙarfe 11:30 zuwa ƙarfe 12, insha Allah. Domin sauraron darasin Kitabu Tauhid wanda zai dinga zuwa muku akwatin talabijin ɗinku ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 8:30 na dare, wanda maimaicin shi zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 12:30 a kowace ranar Litinin na rana, insha Allah.
Domin shiryarwa da faɗakarwa, ku kasance tare da gidan tibinmu na Al-Irshad.
Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka. Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Bayan godiya ga Allah da salati ga salawatullahi wa salamu alai annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muna addu'a wa maluwanmu da iyayenmu, muna addu'a wa shugabanmu Khalifa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ya taimake shi, ya kare shi, ya daga darajarsa, da sauran shugabanninmu gaba ɗaya na ƙasa, na state, na local government, na rassa, da sauran kuma kwamitoci baki ɗaya. Gashi mun dawo magana akan ahali baitin Rasul, mutan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In za a yi ta magana akan annabi da mutan gidansa, to ba za a iya gamawa ba, shekara da shekaru za a yi ta nanatawa. Muna nan a cikin gidan annabi ko muna daɗa nanata halaye da muka samu ga durusul mustafat, darasin da muka amfana a karanta da shiga cikin wannan babban gida na manzon Allah. Allah ka haɗa mu da shi. Wujubul iman, na farko abubuwa da muka samu guda 10, kaɗan daga cikin darussa da za mu amfana. Kamar yadda muka faɗa ne jiya, ba wai mu ji kisan ne kawai ba, a'a, menene za mu samu magazari ba mu ma mu amfana, ya zama mana dalilin haɗuwanmu da manzo. Dun da ya ce almar'u ma'aman ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Allah muna son manzon Allah, Allah ka haɗa mu da shi. Allah muna son sahabbansa, Allah ka haɗa mu da su. Ma'an nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihina wa hasuna ula'ika rafiqa. Farko a cikin darasin mun gane wujubul iman, dole ne mu yi imani da fawarik, bambanci tsakanin bainar rajul wal mar'a, tsakanin namiji da mace. Shi dai namiji waje ne ayyukansa, ita kuma mace gida ne. Za mu ji yaya aka yi suka raba aiki yan da manzan Allah. Don haka mu sani akwai aikin da sai mace ne za ta yi, akwai kuma aikin da namiji ne zai yi. Sai kuma alhijabul am, mace jikinta gaba ɗaya kullu al'aura, ita mace dukanta al'aura ne. To yaya tufafin da ya kamata ta fita da shi yake? Ita kuma mace, iza kharajatil mar'a istashrafaha shaitan, Annabi ya ce idan mace ta fita a gida, to shi ɗin ne ɗan rakiyanta. Na haka wani fuskan zai ba shi sha'awa, wani kayan zai ba shi sha'awa, wani kuma tafiyan zai ba shi sha'awa, wani kallanta an ya fara hatta tafi. To yaya Musulunci ya ce mace ta fita? In za ta fita kuma yaya ya kamata ta kasance zuwanta da dawanta? To za mu ji hijabi. Sai kuma ƙarara filbait, zama cikin gida. Zamanki a gida ya fi ki tafi sallan Juma'a, don haka ba sallan Juma'a a kan mace. Zamanki a gida, ki yi sallanki a gida, ya fi ki je sallan jama'a. Saboda menene? Saboda Annabi ya ce sallan mace a cikin ɗakinta tana da falala na daraja 25, wanda kuma shi an namiji ne a gida yana da lada ɗaya ne tak. Kun ga wannan yana nuna mana ƙarara filbait, zaman gida. Gida ba kurkuku ba ne. Wani sun ɗauka gida kurkuku ne, ai an wato kange mata, an hana su motsi, an hana su harka. Ba haka ba ne. Musulunci, Allah da yawa mata ya yi mata, shi ya fi mu sanin mata. To ya za su zauna a gida? Idan bukatan fita ya zo saboda wani darura, za su iya fita. Amma an za su fitan, wani sharuɗa ya kamata su bi? Tunda su masu shari'a ne, su masu addini ne, suna kan shari'a ne. Kullum ja'alna minhu shur'atan wa manhaja. Ba zaman kanmu muke ba, muna ƙarƙashin shari'a ce ta Musulunci ta Allah. To ya ya kamata ta fita? Ikhtilat muharramun shar'an, haɗuwan maza da mata a shari'a an haramta. To a yau irin inda muke ganin a haɗu a wajen zaɓe, a haɗu a jami'o'i, a haɗu a kwalejoji, manya-manyan makarantu, a haɗu a kasuwanni, a shiga mota, a gwamutsu tare. To yaya mace ya kamata idan dalili ya kama za a fita? Don dama ba dama ce ba za ta je zaɓe ba, za ta je. Ba dama ce ba za ta je asibiti ba, za ta je. Ba dama a ce mace ba za ta yi aiki ba, za ta yi. Amma a ƙarƙashin wani sharaɗi? Ko dai haka kawai kai miji ka tafi aiki, ita ma ta tafi aiki, da daddare a zo a haɗu, gida ya rushe. To Musulunci ya tsara hanyar da za a bi yayin fitan mata. Sai kuma at-tabarruj was sufur. Tabarruj shine fita da lullubi, amma kuma ta fita yau, ta fita gobe, ta fita jibi. To shi ma Musulunci bai yarda da irin wannan ba in ba wani darura ba. Zamanta a gida ya fi. Akwai kuma sufur, shine fita da gele, ta fita cikin ado, ba hijabi, ba lullubi, kila ma ta yi ado, ta sa jambaki, ta sa gazal, ta sa irin takalmin nan na heel yana kas kas, kila ma wata ta sa munduwa, kila ma wata ta sa warwaro, kila wata ta sa wato abun wuya mai kyalkyali mai ɗaukan hankalin maza. To irin wannan babi zai mana magana. Shi ma ya ce at-tabarruj was sufur muharramani shar'an, Musulunci ya hana su. Dole ne mace ta san tana da addini, ta sani kuma akwai dokoki a kanta. Lamma harrama Allahu zina harrama asbabul mufdiya ilai. Lokacin da Allah ya ce kar a yi zina, to sai da ya sanya hanyoyi da kar ma a je kusa da su, balle har a yi zina ɗin. Sai ya sa dokoki, ya sanya abubuwa na haka, za mu ji su. Sai kuma azzawaj tadul fadiya, aure shine kawai mafita ga mutum mai sha'awa. Ya auri matarsa da take son sa, shi kuma yake son ta, kuma duk abin da za ta yi na ado ta yi masa a gida, ta kuma ya samu abokiyar rayuwa. Wanda ba shi da aure to ba shi da rayuwa, domin Annabi ya ce a duniya mata wa khairu mata'uha az-zawjatun saliha. Ita duniya gida ce na jin daɗi, kuma mafi jin daɗi ga mai gida shine samun mace ta gari. To gida ya rayu kenan. To shi ma za mu ji wace irin mace ya kamata ka aura.
Wujubul hibzil aulad, wajibi ne mu yi tarbiyyar yaranmu, mu sa ido a kansu, mu sa ido ina suke zuwa, yaushe suke dawowa gida, su wane ne abokanansu. Hatta wajen bacci ma Musulunci sai da ya nuna a raba maza da mata idan sun tasa. Kaga rabbu auladakum li'annahum khuliqu li zamani gaira zamanikum. Annabi ya ce to ku yi tarbiyyar 'ya'yanku fa, domin su an tsara su ne su rayu bayan ba ma nan. Irin wannan zai ba mu labarin wani malami ko wani bawa basalihi Lukman, lokacin da yake wa ɗansa ainihin nasiha, yake karantar da ɗansa tarbiyya daki daki daki, ɗaya bayan ɗaya, domin sai da ya koyar da shi tarbiyya a aikace. Aka ce suka hau jaki, aka fita da jaki, don haka baban ya hau, yaron yana riƙe da shi. Waɗansu jama'a suka ce, kai, wannan dattijo bai tausaya ba, yaya za a yi yaro a ƙasa shi a sama? Bayan sun wuce waɗannan sai ce to ni na sauka, kai ka hau. Sai ya hau, baban yana ja, ɗan yana kan jaki. Can wayan sai suka ce, kai, wannan yaro ba shi da tarbiya, ɗofa ne akan jaki, shi kuma uba a ƙasa, ina ma da ainihin baban ne ya hau. Bayan sun wuce nan sai ce, kaji ko na hau an ce da kai ne, ka hau an ce ai da ni ne. To yanzu abin da za a yi shine mu tafi da jakin nan mu biyu gaba ɗaya mu hau. Sai baban ya hau, ɗan ma ya hau. Wasu jama'a suka ce, kai, ya za a yi ku danna jaki haka, babba da yaro, uba da ɗa? Don haka kai, amma ba su tausaya wannan dabba ba. Ya fita suka bar waɗannan jama'a. Na huɗu sai ce, to kaji, ka hau an ce ba mu yi ba, na hau an ce ba mu yi ba, mun hau an ce ba mu yi ba, yanzu to wuce gaba, ni na koro jakin nan, mu bashi ya huta. Suna tafiya, suna tafiya, sai ga wasu jama'a suka ce, kai, wayannan uba da ɗa duk wawaye, ya za a bar jaki ba wanda ya hau? Sai ce to mu koma gida. Kaga mun samu darussa nawa? Ya ce huɗu. Na ɗaya, ka hau, ko na ɗaya na hau an ce ban tausaya ma ba, na bari ka hau, aka ce kuma kai baka da tarbiya, ya za a yi kai ne a sama ni a ƙasa? Ya ce ka gani. Na biyu kenan. Na uku kuma mun hau aka ce mun zalunci wannan jaki, muka sauka, ƙarshe muka bashi ba mu hau shi ba. Suka ce ai wawaye ne. A ina muka yi daidai? A ina muka fita? Sai ce to a nan darasin da zan baka shine ridan nas ghayatan la tudrak. Ka samu yaddan mutane, wai kowa ka yi masa daidai, ba za ka samu ba. Abin da zan koyar da kai, yi dan Allah. In kai dan Allah shi kenan. To dole ne mu ma iyaye mu san hanyoyin da za mu ɗora 'ya'yanmu domin su samu rayuwa mai kyau kuma su gaje mu. Habli min ladunka zuriyatan tayyiba, ka ba mu magada nagari. Har ma Annabi Zakariya na cewa ka ba mu wato magaji wanda yake yarisuni wa yarisu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Ya gaje ni, ya gaji mutan gidan Annabi Yaqub, kuma Allah ka sanya shi yaddadde ne a gare ka. Kaga ashe kula da yara da mahimmancin su ya taso a addinin Musulunci. Sai kuma na ƙarshe shine wujubul gira, ana son kishi. Kada ya zama baka da kishin matanka, ba ruwanka da kowane ne ma ta zauna, ko kana nan ko baka nan, a shigo gidanka a yi magana da matarka. Ita ce can, ita ce nan, kuma duk inda ta nemi za ta je sai ka bar ta kawai sai kin dawo. To irin waɗannan fa lalle Musulunci akwai mahanga da ya ɗora mu a kai. To na farko mu fara wujubul iman. Wannan kun ji abubuwa ne guda 10, dukkansu kuma daga cikin kissan gidan Manzon Allah muka lalubo, muka zaro su, muka tsamo su domin mu amfana da su, domin me? Domin ya zama mana darasi. Wujubul iman, wato imani gashi nan, fawarik bainar rajul wal mar'a, bambanci tsakanin namiji da mace. Jisdiyan, ginin jiki shine jasdiyan, akwai bambanci, jikin namiji daban, jikin mace daban.
Ma'anawi haka kuma a gani a hai'a ma haka. Abin da ake kira ma'anawi shine abin da ba za ka gan shi ba amma yana nan. Hissi shine abin da za ka gani, ko dai ka taɓa, ko ka shafa, ko ka laluba, ko su ne da hawasul hamsa, su ne abubuwa guda biyar: baki ya ɗanɗana, ko hanci ya sheƙa, ko ido ya gani, ko kunne ya ji, ko hannu ya shafa. Wannan su ne ake kira hawasul hamsa, majiya guda biyar: baki, hanci, ido, kunne, hannu. Shi baki zai ɗanɗana, shine zauk. Shi kuma hanci zai shanshana, shine ya ji abu. Shi kuma ido zai kalla, shine annazar. Shi kuma hannu zai taɓa, shine allams. To akwai kuma abin da yake ma'anawi. Za a ce mutum mai gaskiya ne, amma ba za a ga gaskiyan ba, kuma gaskiyan tana tare da shi. Haka yanzu gashi muna cikin haske, ga hasken muna gani, amma da za ka yi ƙoƙari ka kama shi, ai ba zai kamu ba. Kaga ma'anawi ne, yana nan amma ba a iya kama shi ko ba a iya taba shi. Abin da za a taba shi ne hissi. To ita kanta mace akwai ma'anawinta, abin da ba za a iya tabawa ba amma tana da shi. Wa shar'iyya, akwai kuma yadda shari'a ya ɗora bambanci tsakanin namiji da mace, sabitatan qadaran wa shar'an, bisa ƙaddarawa da shari'a, hissan wa aqalan, bisa shafa da gani da kuma bisa ƙwaƙwalwa. Bayanu zalika anna Allah subhanahu khalaqa ar-rajul wal mar'a. Allah mai girma da ɗaukaka ya halicci namiji, kuma sai ya halicci matarsa tare da shi. Shaɗarai, don haka ɓangarori ne biyu. Linnau'ul insani, wannan mutum ne namiji, wannan mutum ne amma mace, zakaran wa untha, namiji da mace. Wa annahu khalaqa zawjayn adh-dhakar wal untha. A cikin suratul Najmi aya ta 45, Allah yana cewa hakika shine ya halicci namiji da mace. Kun ga kenan mu ɗin nan mu biyu ne, namiji da mace. Ya nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Kun ga nan ma ya tabbatar namiji da mace. Yashtarikani fi amaratil kaun, suna tarayya wajen raya ƙasa. Kullum fi ma ya khussuhu. Namiji akwai abin da aka ɗora masa, mace ma akwai abin da Allah ya ɗora mata gwargwadon ƙarfinta. Yashtarikani fi amarati wal ubudiyya lillah, suna tarayya a cikin bauta wa Ubangiji da kuma rayuwa a doron ƙasansa. Bila farq, akwai inda ba a bambance su ba, bainar rajul wan nisa, tsakanin namiji da mace, fi umumin din, a cikin addini. Wajibi ne ka yi sallah namiji, wajibi ne mace ta yi sallah. Kaga nan ba a ce na maza ne kawai sallah ba, a'a, na mata ne. Dole mushtarikan fi tauhid, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Ita ma dole ya wajaba kanta la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Wal itiqadi, da itiqadi na imani billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, imanun bil qadri khairihi wa sharrihi. Kaga wannan shi ma imani, dole mace ta kudurce lalle ne Allah shi ne ya yi mala'iku, Allah shi ne ya saukar da littattafai, Allah shi ne ya halicci mala'iku, Allah shi ne ya turo annabawa, Allah shi ne ke da ranar ƙarshe, Allah shi ke ƙaddara al'amura. Abinda kaka ka samu, to Allah ya ƙaddara ma tun a cikin ciki ma. Malam yakun ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun liyusibak. Abinda ya same ka to daman kaddara ne. To dole ne mumini ya kaddara haka. Ita ma mace dole ta kaddara duk abin da ya same ta tun a cikin ciki. Yursalu ilaihil malak, Annabi ya ce ana haɗa halittar mutum a wata 4 jinjiri yake fara motsi. Idan mani ya shiga zai zauna kwana 40, sai ya koma jini kwana 40.
Sai ya koma tsoka kwana 40. Summa yursalu ilaihi malak fayanfakhu fihi ruhan. Sai a turo mala'ika lokacin da ya kai 40 40. In kika kwatanta ko na kwatanta ko muka kwatanta, 40 40 sau uku sai ba mu wata 4. To yayin da yaro ya kai wata 4, za a turo mala'ika ya busa masa rai. Yu'maru bi arba'i kalimat: katbi rizqihi wa ajlihi wa amalihi, shaqiyan aw sa'ida. Fa wallahi allazi la ilaha ghairu, na rantse da Allah da babu wani sai shi, ba mai tsallaka arzikinsa. A rubuta arziki, a rubuta abin da zai same ka, a rubuta abin da za ka ci, a rubuta suturar da za ka samu, a rubuta inda za ka zauna, a rubuta ranar mutuwanka, a rubuta ke 'yar aljanna ce ko 'yar wuta. Annabi sai da ya rantse, na rantse da Allah da babu wani sai shi, ba mai tsallake arzikinsa. Ranar da za ka mutu ko za ki mutu, mala'iku huɗu, na ɗaya zai sauka zai ce, na yi gabas, na yi kudu, na yi arewa, na sama miki ko na sama maka loma ɗaya, amma cin abincinka ya ƙare, ba sauran abincinka a bayan ƙasa. In ya tafi sai na biyu ya sauka ya ce, na yi maimanatan wa maisaratan, na yi dama, na yi hagun, na sama maka kofin ruwa ko na sama miki kofin ruwa ɗaya da za ki sha, babu shi, shan ruwanki ya ƙare, shan ruwanka ya ƙare. In ya tafi sai na uku ya sauka, na yi ƙoƙari na sama maka inda za ka yi tattaki, takunka ya ƙare, a ƙidaye yake. In ya tafi sai na ƙarshe ya sauka, numfashin nan da kike yi ko numfashin nan da kake yi, na yi ƙoƙari a sama maka ƙari, to numfashinka ya ƙare. Daga nan fadar ruhu ila khaliqihi, sai rai ya tafi wajen mahaliccinsa. To dole ne ni na yadda, ke ma mata ta ki yadda, dole ne mu mu yadda, su ma mata su yadda. Wannan shine imani kenan. Wannan ba bambanci tsakanin imanin namiji da imanin mace, sai dai ƙarfinsa. Wani imaninsa na da ƙarfi wajen aikin alkhairi, wani yana da imanin amma imanin na da rauni. Wa haƙa'iƙil imaniya, da haƙoƙin imanin. Islamu alwajhu lillahi ta'ala, islamil wajhi lillahi ta'ala, da miƙa wuya ga Allah mai girma da ɗaukaka. Na menene? Fi thawab, akwai sakamako. Wannan namiji ya yi za a ba shi sakamako, in mace ta yi ma ita ma tana da thawab, lada. Wa iqab, haka kuma hukunci. Ba a cewa a'a su mata ba a musu hukunci. In namiji ya yi sata za a yi masa hukunci, in mace ta yi sata za a yi mata hukunci. Wannan yana tuna mana wata mahazumiya lokacin Annabi ta saci wani abun wuya. Nan da nan aka ce, to ya za a yi? Ai Bani Mahzum, ainihin kabilar nan ta Mahzum, ai darajar su, kiman su zai ragu a ce an samu barauniya a cikin kabilar su. To ya za a yi? Mu samu Usama mana, Usama dan Zaidu bin Haris, mu roƙe shi ya zama mana jagora domin Annabi sallallahu alaihi wasallama a ɗauke hukuncin nan akan wannan mata. Shikenan aka samu Usama. Usama ya ce, mu tafi kawai mu ce wajen Annabi, ai Annabi namu ne, ni dan masoyinsa ne. Usama ya ga manzon Allah, ya Rasulullah, ga wance ta yi sata, an samu ainihin abun wuya a kayan ta sata, na haka muke nema ya Rasulallah, kuskure ne, ai aro ta ɗauka, ai ba sata ta yi ba. A'a, sai ga fuskan Annabi ya canja, ya ce, atal abu bi kitabin lahi wa ana baina azhurikum, za ku yi wasa da littafin Allah tun ma ban mutu ba, ina da raina ina tare da ku. Nan da nan aka ga ya canja, sai ya sa aka yi shela, aka haɗu a masallaci, aka yi kiran sallah, aka zo aka taru. Ya ce, ya ku jama'ata, ashe za ku zama kamar Yahudu? Abin da ya halakar da Yahudawa shine idan aka samu babba mai daraja ya yi laifi, tarakuhu, sai a bashi. Amma aka samu talaka fakiri marar galihu ya yi laifi, a kamo alaihi hadda. Ashe yau kuna so kenan mu ma mu zama hakan nan? Ita wannan mahazumiya ta yi sata, amma a zo a sarayar mata a ce ba ta yi ba.
Ya ce wallahi law anna Fatimatu bintu Muhammadin saraka laqata'a Muhammadun yadaha. Ya ce wallahi Fatima wace ce? Ya ta ce, da za ta yi sata a samu abin wuyan nan ta sata, to zan kawo ta bainar jama'a a yanke hannu. Haza hukumul Qur'an, wannan shine hukuncin Alqur'ani. To kun ga wajen sakayya na laifi, iƙabi, Musulunci bai ɗauke wa mata ba. Yadda aka ɗora wa maza in suka yi haka kuma mata su ma a yi musu haka. Kuma a nan fi umumu targibi wa tarhib, wajen kwaɗaitarwa, ana so ka rinka nafilfili kai namiji, ita ma mace ana so ta rinka nafilfili, ana so ka rinka sadaka, ita ma mace ana so ta rinka sadaka. Duk nan an haɗu a tsakani daidai, babu wani ainihin wal fada'il da kuma abubuwa na falala na mutunci, bila farq, babu bambanci aidan fi umumu tashri'. Haka shari'a ma haka nan an sa wa namiji, an sa wa mace fi huququ wal wajibat. Wannan wajibi ne, wannan mustahabi ne, wannan kuma makaruhi ne, wannan mandubi ne. Kafa me Allah ya ce? Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'buduni. Ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta mu. Man amila salihan min zakarin aw untha, wanda ya aikata aiki, zakar mutum ne, aw untha ko mace ne, fa huwa mu'minun, yana da imani ko tana da imani, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, za mu raya shi kyakkyawar rayuwa. Kun ga nan namiji ne yayi, yana da kyakkyawar rayuwa, mace ce ta yi, tana da kyakkyawar rayuwa. Sai kuma Allah ya daɗa cewa wancan Nakhli ne. Sura na farko da muka karanta, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, a Zariyat aya ta 56. Ita kuma man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tana cikin Nakhl aya ta 98. Aya ta gaba kuma ga ta nan, man ya'mal min salihati min dhakarin aw unsa, wanda ya aikata aiki nagari, shin namiji ne ko mace ne, wa huwa mu'minun, yana da imani, tana da imani, fa ula'ika yadkhuluna aljannata wala yuzlamuna naqira. To yan aljanna ne, namiji ne ya aiki nagari, to za a saka masa da aljanna. Mace ce ta yi aiki nagari, za a ba ta aljanna, ba za a rage mata ko da misalin fatan da wato bawon dibino ba. Yan uwa, gashi muna magana akan namiji da mace, cewa su shaƙiƙai ne, abokanan rayuwa ne, dama ne da hagu. Don haka ne abin da Allah ɗora namiji bai bar mata a baya ba, an ɗora musu. Ku biyo mu ku daɗa jin bayani akan mata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna addu'a wanda ya ɗauki nauyin wannan ainihin gidan manzon Allah, Alhaji Sani Talba, wato Talban Wurno na NNPC, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, ya ɗaga darajansa, ya tsare mutuncinsa, ya ciyar da shi gaba, ya ciyar da kamfaninsu gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna addu'a wa kuma Malam Abubakar Shehu, shi ma dai a tsaye yake, muzakkari ne, Allah ya kara masa lafiya, da MD Irshad Salihu Sakaba da sauran duk 'yan uwa da suke wannan aiki ba dare ba rana a gidan wannan TV namu na Irshad. Mu haɗu a darasin gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.